Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Nabeela Mukhtar Uba ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Ukraine ya nemi a tsananta takunkumi kan Rasha bayan da ta sake fatali da kiraye-kirayen tsagaita wuta ba tare da sharaɗi ba. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a gudanar da bincike kan kisan Falasɗinawa kusa da cibiyar rarraba kayan agaji a Gaza. A Najeriya, ma'aikata sun garkame babbar kotun tarayya daga yau Litinin, inda suka hana lauyoyi da masu shari'a shiga harabobin kotun.
An yi dokar mafi ƙarancin albashi na 70,000, to amma har yanzu abun takaici shine ma'aikatanmu na kotunan tarayya ba su fara amfana da wannan tsari ba.
Har wa yau a Najeriya, gwamnatin Gombe ta soma rarraba abinci na musamman da aka sarrafa a jihar ga yaran da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki.
Gwajin sinadarin da za su fito daga cikin wannan abincin yana daidai da wanda ake kawowa daga waje ko daga ina ma, muna ga kwalliya zai biya kuɗin sabulu.
Za kuma mu je Ghana, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta kara kaimi wajen yaƙi da haƙo ma'adinai ta haramtacciyar hanya da aka fi sani da Galamsey. Amma kafin nan ga labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yana sa rai shugaba Trump ya sanya wa Rasha takunkumi. Bayan ganawar kai tsaye tsakanin Ukraine da Rasha da aka gudanar a Turkiyya ba ta yi nasara ba. Yayin taron a Istanbul, Moscow ta miƙa jadawalin buƙatun da ta san Kyiv ba za ta lamunta ba. Kafar yada labaran Rasha ta ce an nemi dakarun Ukraine su janye daga yankuna huɗu da Rasha ke iko da su. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa a Ukraine ya zargi Rasha da son a ci gaba da yaƙin. Bangarorin biyu sun amince da musayar fursunonin yaƙi tsakaninsu da kuma mayar da gawarwakin sojojin da suka mutu.
We are ready since March 11th, as you know, for a full ceasefire.
Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ya ce mu a shirye muke tun 11 ga watan Maris kamar yadda ka sani don tsagaita wuta. Idan ana son ficewar dakaru, dole a tsagaita wuta. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana rashin jin daɗi game da rahoton mutuwar akalla Falasɗinawa 30 a kusa da wata cibiyar rabon kayan agaji da Amurka ke goyon baya a kudancin Gaza. Antonio Guterres ya yi kira da a gudanar da bincike mai zaman kansa tare da hukunta waɗanda aka samu da hannu a mummunan lamarin. Jami'an jinya sun baiwa waɗanda suka samu raunin harbin bindiga magani. Sai dai Isra'ila da ƙungiyar agajin sun karyata faruwar al'amarin. Isra'ila ba ta yi jawabi, wato ba ta yi martani game da jawabin Guterres ba. Jami'an lafiya a Gaza sun ce an samu rahoton mutuwar wasu Falasɗinawa uku a ranar Litinin a wani yanayi mai kamanceceniya da wanda ya faru. To amma dakarun Isra'ila sun karyata rahoton. Ƙasar Venezuela ta ce ta ƙarawa kamfanoni masu zaman kansa haraji domin cike gurbin asarar kuɗaɗe sakamakon ficewar kamfanin Chevron na Amurka. Gwamnatin Trump ta hana amfanin, wato ta hana kamfanin yin aiki tare da kamfanin PDVSA na ƙasar Venezuela. Matakin na daga cikin tsauraran takunkuman da aka ƙaƙaba wa gwamnatin shugaba Nicolas Maduro, wanda ake zargi da musguna wa 'yan adawa da kuma rashin bayar da haɗin kai akan batun 'yanci rani. Mr. Maduro ya yi Allah wadai da takunkumin wanda ya bayyana a matsayin yaƙin tattalin arziki akan al'ummar Venezuela. Kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Fadar White House ta ce akwai yiwuwar shugaba Trump da takwaransa na China za su tattauna ta wayar tarho a wannan mako game da batutuwan kasuwanci, yayin da ake ci gaba da samun rashin jituwa tsakanin ƙasashen biyu game da kasuwanci. Ma'aikatar kasuwancin China ta zargi Amurka da karya yarjejeniyar kasuwancin da aka cimma a watan da ya gabata. A makon da ya gabata, Mr. Trump ya zargi Beijing da karya ka'ida daga bangarenta. Mayakan jihadi sun kai wa sansanin sojoji da filin jirgin sama hari a birnin Timbuktu da ke arewacin Mali. Mazauna birnin mai tarihi sun tabbatar da jin harbe-harbe da kuma fashewa. Wata ƙungiya mai alaƙa da Alƙa'ida JNIM ta ɗauki alhakin kai harin, yayin da sojojin Mali suka ce sojoji 13 aka kashe.
Violence in Mali and neighboring countries has kept on rising, and millions of people.
Wakilin BBC ya ce tashe-tashen hankula a Mali da makotan ƙasashe na ci gaba da ƙaruwa, sannan miliyoyin mutane sun rasa mahallansu. Harin a Timbuktu ya faru kwana guda bayan mayaƙan sun ƙwace ikon sansanin sojoji a Boulkessi da ke tsakiyar Mali, inda aka samu rahoton mutuwar wasu sojoji akalla 30. An kuma bayyana hare-haren a matsayin taɓarɓarewar tsaro a Mali da ƙasashen da ke makotaka da ita. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar. Yanzu kuma sai rahotanni. Da alama Rasha da Ukraine sun kusa wato sun kasa daidaita bayan zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiya da aka gudanar a Turkiyya. Sun amince su saki fursunonin yaƙin da suke cikin yanayi na tsananin rashin lafiya da kuma waɗanda shekarunsu ba su wuce 25 ba. Amma da alama wannan ne ci gaban da aka samu a tattaunawar ta yau. Ga ƙarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Da yake magana a Istanbul, ministan harkokin tsaron Ukraine ya ce za a iya cimma matsaya kan mahimman batutuwan ne yayin ganawar gaba da gaba tsakanin shugaba Zelensky da shugaba Putin, inda ya ba da shawarar cewa ya kamata wannan ganawa a yi ta nan da ƙarshen wata. Ukraine dai na zargin Rasha ba ta shiga tattaunawar da aka yi ba da zuciya guda, inda ta yi kira ga ƙasashen yamma da su sanya ƙarin wasu takunkumai ga Moscow don kawo ƙarshen yaƙin da ake yi. Haka kuma ya buƙaci cewar sanda za a yi wannan zama, shugaba Trump na Amurka ya kasance yana nan, sai dai ba abu ne mai yiwuwa hakan ta faru ba sakamakon rashin ganin hakan a cikin wani takaitaccen kanu da kamfanin dillacin labaran Rasha suka wallafa. Tattaunawar farko da aka yi a tsakanin ƙasashen biyu tun bayan fara yaƙi a 2022 shine a watan da ya gabata, wanda ya kai ga wata yarjejeniya na musayar fursunoni. Tattaunawar ta yau za ta haifar da sakin fursunoni bayan da jami'an ƙasashen biyu suka tabbatar da cewar marasa lafiya da waɗanda suka samu muggan raunuka daga cikinsu ne za a saka, sai kuma waɗanda shekarunsu suka gaza 25. Sai dai jami'an Ukraine da Rasha dukkansu sun ki amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta, wata babbar buƙata ta Kiev da kuma ƙawayenta a Turai da kuma Amurka.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To idan muka je Najeriya, ma'aikata sun garkame babbar kotun tarayya daga yau Litinin, inda suka hana lauyoyi da masu shari'a shiga harabobin kotun. Haka zalika rahotanni sun ambato cewa shalkwatar kotun ɗaukaka ƙara ita ma ta kasance a rufe a Abuja. Tun farko ƙungiyar ma'aikatan kotuna ta Najeriya JUSUN ta umarci mambobinta su fara yajin aiki daga wayewar garin Litinin saboda rashin fara biyan su mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 da sauran bukatu. Muktari Adamu Bawa ya tuntuɓi barista Sa'idu Magaji Karkau, wato Karkako, babban sakataren JUSUN na ƙasa, ga kuma bayanin da yi masa.
Babban dalilin da ya sa aka shiga yajin aiki na dukkanin kotuna wanda suka shafi na tarayya, saboda kasancewar kamar yadda kowa ya sani an yi dokar wannan mafi ƙarancin albashi na 70,000. To amma har yanzu abin takaici shine ma'aikatanmu na kotunan tarayya ba su fara amfana da wannan tsari ba. Wannan ya sanya ƙungiya ta bi dukkan ƙa'idojin da ya kamata, amma dole sai da tura ta kai bango muka ga dai wajibi ne mu rufe kotunan domin mu tabbatar da an kwato haƙƙin waɗannan mutane.
Tsawon kwana nawa wannan yajin aiki ko wannan mataki zai ɗauka?
To wannan yaji aiki na dindindin ne, ba na zuwa a dawo ba ne har sai illa masha Allah. Ma'ana sai ran da aka samu biyan buƙata.
Amma me yi zafi haka?
To ka san shi yajin aiki yana da ka'idoji da dokoki kamar yadda muka sani a dokar Najeriya. Ba mu fara yajin aikin nan ba sai da muka tuntuɓi dukkan wani mai ruwa da tsaki a cikin wannan harka. Kuma mun ba da notice, ma'ana mun gaya wa gwamnati cewar za mu rufe kotuna idan ba a biya waɗannan bukatu ba. Kuma mun ba da notice na makonni 3 kamar yadda doka ta ce, bayan sun ƙare mun sake ba da na makonni 2, bayan wannan kuma muka sake ba da na mako 1. Mun zauna mun tattauna da ministan kwadago, duka ba a cimma nasara ba, kuma babbar jojin tarayya ta Najeriya ita ta shiga cikin wannan magana, ta roƙe mu alfarma cewar kada mu rufe kotunan nan, a tsaya a bi abun har a ga an cimma nasara. Kuma alhamdulillahi a mun yi biyayya ga roƙon da ta yi mana, muka dakatar da ɗaukan wani mataki, domin tun mitin da muka yi na majalisar koli na wannan ƙungiya a cikin Disamba da ta wuce aka ba da umarnin a shiga wannan yajin aiki, amma kasancewar Ita babbar jojin tarayya ta roƙe mu, shine muka dakatar har sai yanzu da abu ya gagara, tunda muka fahimci cewar shi babban accountant general na ƙasa shine ya ƙi ya ba da waɗannan kuɗaɗe ga ɓangaren shari'a. Wanda kuma ka sani a bisa dokar ƙasa.
Amma ya kuka tabbatar da haka?
Eh, muna da tabbacin haka. A ita ka san a tsarin dokar ƙasa muna cikin first line charge ne, ya kamata a ce nan take dukkan kuɗaɗen a ɓangaren shari'a an ware su an miƙa ma ɓangaren. To amma shi accountant general na tarayya ya ƙi ya ba da waɗannan kuɗi da suka shafi wannan biyace-biyace na ma'aikatanmu na wannan sabon tsarin albashi da kuma wage award wanda gwamnati tarayya ta yi alkawari da kashi 35% da na 25% na dukkanin da gwamnati ta ba da ga ma'aikatan tarayya. Sai zaman na wannan ɓangaren namu ne kawai shi akantan janar na ƙasa bai saki ba.
Amma kun yi la'akari da su talakawa haka masu ƙaramin ƙarfi waɗanda suke da ƙararraki a waɗannan kotuna? Akwai mutane da yawa waɗanda ƙila suna gidan yari a garkame, rashin buɗe kotunan nan zai tsawaita musu zaman gidan yari.
Ita ƙungiyar nan tana kare muradun ma'aikata ne, amma duk kullum muna la'akari da irin wahalhalun da talakawa za su shiga, shi yasa muke kauce ma shiga irin wannan yajin aiki. Kamar yadda na gaya maka, ai haƙƙin waɗannan mutane ya rataye akan wuyan gwamnati ne. Idan har ita gwamnati ba ta jin nauyin ta tsare mutane haka nan a su yi ta zama, to kaga mu ba mu da wani zaɓi illa mu ɗauki matakin da ya kamata domin samu waɗannan haƙƙi, amma ba shakka muna tausaya ma waɗanda wannan abun ya shafa.
Barista Sa'idu Magaji Karkaku, babban sakataren ƙungiyar ma'aikatan kotuna ta Najeriya JUSUN. Har yanzu muna Najeriya, gwamnatin Gombe da ke arewacin ƙasar ta soma rarraba abinci na musamman na yara masu fama da yunwa wanda aka sarrafa a cikin jihar ga yaran da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Habu Dahiru ya ce shirin haɗin gwiwa ne tsakanin wasu ma'aikatan jihar domin rage adadin yaran da ke fama da tamowa wanda aka kiyasta sun fi 95,000. Ya kuma ce shirin na da mahimmanci matuƙa kuma akwai buƙatar jihohin arewacin Najeriya su kwaikwaya domin matsalar ta fi kamari a wannan yanki. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Aisha Aliyu Jafar.
Akwai wannan lokacin da aka yi wani ƙididdiga, sai aka ga cewar arewa maso gabar mu kuma jihar Gombe akwai yara da aka samu da yawa wanda suna nan a tsabure, kuma wannan ciwo na rashin abinci da yaro yake buƙata in yana girma ya kamu da su. Nan take hankalin gwamnati ya tashi, sai aka ce to ba za mu tsaya kullum ne mu dinga dawama da kawo abinci daga waje ba, alhali muna da abin da za mu sarrafa shi mu ma ya ba mu wannan. Don kuma mutane ma su fahimci ga irin abincin da ya kamata a ci da ba a ci shi ba, shi yasa aka samu wannan. Nan kuma yanzu in aka ɗauko da wannan da wannan da wannan aka haɗa, za a iya samun biyan buƙata. Muka fitar da jadawalin me ake so a haɗa a wajen wanda zai ba wa wa'annan yaran abincin da suke buƙata in suna girma.
To kamar menene muhimmancin wannan shirin?
Shi a wannan lokaci da yaro yake girma shekara 5 na farko, kwakwalwarsa tana buƙatan wannan abincin don ta bunƙasa. Da zaran an ce wannan abincin bai wadata a jikin yaro ba, to zai shafi kwakwalwansa. Illa na biyu wanda muke gani yau da kullum shi kaga yaro ya rame, ya tsabure, ya yi abin nan, ko kuma ya kamata yana shekara 3 ya kai tsawon kafa ɗaya da kaza, amma kuma ka gan shi a tsabure a ƙasa kaman ba ƙiba ba tsawo. Hasali yanzu kullum muna dogaro ga mutanen da za su kawo mana daga waje. Yanzu kwanan baya da aka ce shi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya janye wayansu gudumawa da ake kawowa a harkar kiwon lafiya, sai muka ga to in fa ba mu so mu tunanin yin namu na gida ba, to za mu zo wani lokaci wannan bai zo ba, mu ba iya ba, shikenan kuma sai duka a tagayyara, yara duk su lalace.
Na'am, zuwa yanzu an sami nasarar haɗa wannan abincin kenan?
Kwarai da gaske, ai shi yasa kika ga mun kaddamar. Saboda haka mun samu lasisi daga hukumar NAFDAC wajen tsaftace shi da inganta shi, kuma yanzu an yi sinadarin da za su fito daga cikin wani abincin yana daidai da wanda ake kawowa daga waje ko daga ina ma. Alhamdulillahi, kuma muna ga kwalliya zai biya kuɗin sabulu.
Na'am, to kamar nawa ake siyar da wannan abincin kenan?
A'a, ba su kyauta ne. Wannan shiri ne da matar gwamna da shi gwamna da aka fito Da shi yawanci kin ga mutane na ma daman suna mabukata ne, suna kuma cikin ma shirinmu na vulnerable group wanda mai girma gwamna yake taimakawa, muna ce da su 'yan gatan gwamna.
To zuwa yanzu ka ce an soma raba wannan abincin. Shin gabanin a kai nan an jarraba abincin ne an ga cewa zai biya buƙatar da ake so?
Eh ƙwarai, sai da muka so mai kaɗan, yanzu muka bunƙasa muka ɗauki ko ina da ina, amma da farko mun zaɓi waɗansu wurare ne 'yan makarantu, sannan bayan wannan gwajin aka ga yayi tasiri, zaka ce to a buɗa shi, an yi shi da yawa, an kai asibitocin da in sun zo muna ce su CMAM Center da kuma wa'annan asibitoci daga tushe, wato primary health care, ana bayarwa manyan asibiti, anguwanni ma na ma duk ana rabawa.
Kamar yara nawa ne ake sa ran za su amfana?
A yanzu zai wuya mu ce ma ga iya mutanen da muka baiwa, ga kuma wanda muke so mu cimma a yanzu.
Dr. Habu Dahiru, kwamishinan lafiya na jihar Gombe kenan. To yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba kaɗan cikin shirin za ku ji cewa hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi hasashen samun tsawa da ruwan sama daga yau Litinin zuwa Laraba a faɗin ƙasar. Amma kafin nan bari mu je Ghana. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya da aka fi sani da galamse, inda ta gudanar da wasu ayyukan bankaɗo wasu bayanan sirri da suka yi sanadiyar kame mutum 49 da suke gudanar da ayyukan haƙar ma'adanai ta haramtacciyar hanya a sassa daban-daban na faɗin ƙasar da kuma wasu manyan injina. Ga wakilinmu Fahad Adam da ci gaban rahoton daga Accra.
A kan shafinta na Facebook, rundunar 'yan sanda ta Ghana ta tabbatar da cafke waɗannan mutane su 49 a garuruwa daban-daban da ke yankin gabashin ƙasar ta Ghana da yankin Ashanti. Haka zalika ta ce waɗannan ayyukan haɗin gwiwar bankaɗo bayanan sirri sun yi sanadiyar kama kayan laifi daban-daban, ciki har da manyan injinan haƙar ma'adanai. Rundunar 'yan sanda ta bayyana cewa ta ƙara ƙaimi ne a wurin yaƙi da ayyukan haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya wanda aka fi sani da galamse, a yunƙurin da ta ce tana yi domin tsaftace sana'ar. To ko yaya ake kallon wannan fafutuka tasu? Alhaji Baba Ahmed shine shugaban tsare-tsare da ayyuka na ƙungiyar ƙananan masu haƙo ma'adanai ta ƙasa.
Kamar yadda ka tambaya, haka ne, ana cikin yaki da masu haƙo ma'adinai cikin daji ko cikin bakin rafi. Yanzu haka an kama mutane 250, kuma mu ma muna gani kamar yin shi na yana fawa. Ya bari yanzu kowa na tsoro ya shiga cikin dajin nan. Yasa muna duban an dai an yi shi sosai, an kai su gidan shari'a. Kowa ya san yadda zai kama kanshi, domin ba so a ja yaki haka ba, kuma mu ma ba mu so a yi kame kame ba. Kuma kame kame da suke yi na suna kama wurin da ba su da takarda suke aiki ko'ina. Kamar yau gama haka shugaban kasa ya ke ba ana kin aikin na ba ne, ana son dai aiki da tsafta yadda aikin zai kyau, kowa ya samu yayi abin da zai yi.
Duk da yake ƙasar Ghana ce a kan gaba a wurin samar da zinari a nahiyar Afirka, amma ayyukan haɗo ma'adanai da ta haramtacciyar hanya wanda aka fi sani da galamse da fasakaurin zinaren na ci gaba da kawo tarnaƙi a wurin cin cikakkiyar moriyar wannan arziki, lamarin da yaki ci yaki cinyewa. Sai dai shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya ce ana samun nasara a yaƙin da ake yi da galamse. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka sake komawa Najeriya, hukumar kula da yanayi ta ƙasar NIMET ta fitar da rahoto kan hasashen samun tsawa da ruwan sama daga ranar Litinin zuwa Laraba a faɗin ƙasar. Hasashen na NIMET na zuwa ne a daidai lokacin da ambaliyar ruwa ta mamaye wasu sassan garin Mokwa da ke jihar Neja, inda sama da mutum 150 suka rasa rayukansu, yayin da wasu ɗaruruwa kuma suka ɓata. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Hukumar ta yi hasashen cewa za a samu ruwan sama a sassan jihohin Oyo da Ekiti da Ogun da Osun da Ondo da Lagos da Edo da Abia. Sauran sun hada da Imo da Ebonyi da Enugu da Anambra da Akwa Ibom da Cross River da Rivers da Delta da kuma Bayelsa da yammacin yau. A ran Talata a shiyar Arewa ana sa ran samun tsawa da ruwan sama a wasu sassan Kano da Zamfara da Katsina da Bauchi da Gombe da Adamawa da Borno. Akwai kuma Yobe da kuma Taraba. Ta kara da cewa ana sa ran shaida tsawa da ruwan sama a wasu sassan Filato da babban birnin tarayya Abuja da Nasarawa da Kwara da Neja da Kogi da kuma Benue. Haka ma dai sauran jihohin an gargaɗe su da su yi shirin ko ta kwana kamar yadda hasashen masana ya nuna. Ta yi gargaɗi jiragen sama da su kiyaye zirga-zirga cikin yanayin ruwan sama da tsawa.
Kana kuma an kira ga mutane su dakatar da amfani da na'urorin lantarki da wayoyin salula, kana a raba na'urorin daga wutar lantarki saboda kaucewa tartsatsin tsawa. Tuni dai gwamnatin Legas da mazauna jihar suka fara ɗaukar matakan kan da garki bisa la'akari da jihar tana makwabtaka da teku, wanda akasari idan an samu ambaliya kan zo da samun barna mai yawa a gidaje da magudanar ruwa.
So ƙoƙarin da ake yi, akwai wayansu ana ce musu CDA, to suna nan suna ta yin aikin maganan zancen kwashe kwata.
Ku kuma me kuke mazauna unguwanni?
Daga wajen mu dai muna ta ƙoƙarin cewa daina yadda irin wannan leda a kan hanya. Daga mun ga mutum ya zo zai yada abin da sai mu ce ɗauki ga wajen da zaka je ka yadda shi wajen shara. A wannan magana da nake, na ji Adeniji an ce ruwa ya duk ya mamaye gurin, wayansu ma ba sa iya shiga ma ofisinsu, ai kasuwan da suke kasuwanci.
Ana ɗan ƙoƙari.
Amma kai mamakin da aka ce jihar Lagos tana ɗaya daga cikin jihohin da ambaliyar ruwa za ta iya musu barna?
Ba zan yi mamaki ba saboda su ɓangaren Ajegunle irin geto geto ɗin nan dai. Gwamnatin Lagos kamata ya ta tsawatar.
Kaga ita Lagos dai tana ma iyaka da babban teku, so don haka gwamnatin jihar Lagos ya kamata ta ɗauki mataki wajen duba wannan magudanar ruwan da sauransu.
Wani gargaɗi dai na zuwa ne bayan rahotanni sun nuna ana ci gaba da ceto sakamakon ambaliyar ruwa da ta afku a garin Mokwa da ke jihar Neja a baya-bayan nan, inda ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, kana sama da 150 suka ɓace, sannan sama da mazauna yankin 3,000 suka rasa matsugunansu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya cika shekara 2 a kan mulki, ɗimbin 'yan ƙasar na fargabar ko zai iya cika alkawarin rage hauhawar farashi da kashi 15 a ƙarshen wannan shekara. 'Yan Najeriya sun yi fama da hauhawar farashi da ba su taɓa gani ba a shekarar farko ta mulkin Tinubu. Jami'an gwamnatin sun ce matakan da shugaba Tinubu ya ɗauka na cire tallafin man fetur da daidaita darajar naira sun fara haifar da sakamako. Kuma nan ba da daɗewa ba 'yan ƙasar za su fara ganin sauƙin rayuwa. A ci gaba da rahotanni na musamman da muke kawo muku kan shekara 2 na mulkin Tinubu, wakilinmu na Kano Zahraddeen Lawan ya dubi batun tsadar rayuwa a ƙasar.
Hauhawar farashin da kuma karyewar darajar naira sun haifar da tsadar rayuwa ga ɗimbin 'yan Najeriya, inda bayanai ke cewa dubban iyalai ne ba sa iya samun muhimman kayan abinci kamar shinkafa da gero da masara. Irin wannan yanayin dai ya shafi dukkan ɓangarorin al'umma, wato ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa ƙanana da manya. Hukumomin Najeriya dai sun sha cewa suna ci gaba da aikin shawo kan matsalar. To amma duk da haka jama'a da dama na kokawa.
A wannan shekara 2 ina kan giran level 13 aƙalla, sabida yanayin tsadar rayuwa da aka samu tun daga zamanin da Buhari ya kai aƙalla shekara 2 zuwan mai girma shugaban ƙasa na yanzu Tinubu. A wannan lokaci, magana ta gaskiya, mun shiga wani irin hali a matsayina na ma'aikaci, wanda wajen tsakiyar mulkin Buhari zuwa ƙarshen sa sai da ta kai abin da muke iya siya na abinci na wata guda da zaka iya siyan shinkafa, taliya, makarono da sauran kayan shayi da sauransu ka siya na wata guda, sai da ka dawo ba ka iya siyan waɗannan abubuwan gaba ɗaya na rabin wata. Kuma a matsayina ina da mata da 'ya'ya huɗu a wannan lokacin, yanzu kuma ina da mata da 'ya'ya biyar. Sai haka a wannan lokacin ma da Allah ya kawo Tinubu sai tsadar ta fita da aka yi wannan ƙari na 30,000, wasu 20,000, wasu 30,000 da wani abu. Gashi dai an yi shi amma ba shi da amfani, domin me? Duk ƙarin dama already ya shige cikin cefanen da za ka yi na wata. Gaskiyan magana, ma'aikata sun sha wahala ko suna kan shan wahala, domin wallahi albashinsu baya isassu na kwana 15 zuwa 20.
Su ma 'yan kasuwa na cikin masu kokawa da yanayin da ake ciki na hauhawar farashin, duk da kasancewa 'yan ƙasa na yi musu kallon waɗanda suke tsawwala wa talaka. Ga abin da wani babban ɗan kasuwa ke cewa a jihar Kano.
Lokacin da aka ce Buhari ya sauka daga mulki, za a ce dai daman yadda dai tadda kaya ba haka ya tafi ba ce, za a ce ya karu. To amma fa gaskiya daga lokacin da ya sauka aka ce sabuwar gwamnatin nan ta hau, ta janye tallafin man fetur, ta saki naira ta riƙe kanta, sai abubuwa suka rikici, suka dinga tafiya kamar wutar daji. Abubuwa sun canza. Ta zo ta sanda gwamnatin nan ta hau, fulawa irin su fulawa, su siga, abin da za a ce ake sayar su bai fi su ma 20,000 da zuwa ƙarshen su ma 30 ba. Shi siga yanzu akalla ana Sai da siga ya kai 78,000, 79, fulawa 60,000, 59,000, 58. Man jarka bai fi irin 20,000 da wani abu ba. Amma sai da aka sai da man jarka a 2024 ɗin nan, an sai da man jarka at least ya kai 100,000 har ɗari da wani abu. To amma dai cikin ikon Allah dai da gwamnatin ta kuma jiyo kan abin, zan ce yanzu za a ce ta dan ba da gudunmuwa, tunda abubuwan gaskiya sun dan samu sauƙi, ba irin yadda aka yi a 2024 ba. Dan yanzu a 2025 din za mu ce to Alasan barka.
To sai dai Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, masanin kimiyyar tattalin arziki a Najeriya, ya ce abinda gwamnati ta sauya game da hauhawar farashin kalilan ne, kawai dai ta sauya yadda ake tattara alƙaluman hauhawar farashin.
Canja salo ne na tattara alƙaluma, wanda daga watan Janairu muka fara ganin wannan sauyi. Da ana amfani da farashi na shekara ta 2009 ana danganta shi da farashi na yanzu, amma a wannan shekara sai ya kasance farashin bara ake ɗauka a danganta shi da farashin bana ko na yau, wanda dole kowa ya sani ba za a ga wani canji mai yawa ba. Wannan ta sa alƙaluma na hauhawar farashi a Najeriya, wanda sun haura kaso 34, suka sauko zuwa 30, kaso 24 da ɗan wani abu, wanda ya ragu da kimanin kaso 10 cikin 100. Wannan ba yana nufin cewa farashi ya sauko ne a Najeriya ba, a'a, salon yanda ake tattara farashin shine ya canza, wanda kuma ake ganin wannan abu ya ragu. To wannan ta sa gwamnati take ta tunƙaho tun a baya cewa farashin kayan abinci zai sauko a cikin wannan shekara, duba da cewa ta san ta yi wannan sau ta sa a yi wannan sauye-sauye, sannan kuma ta ba da dama za a shigo da kayan abinci. Wannan ta sa musamman a watan Fabrairu farashin kayan abinci ya ɗan sauko kaɗan, kamar yadda muka gani yadda alƙaluma suka nuna.
Gwamnatin Najeriya ta ce tana gudanar da sauye-sauye waɗanda take tabbatar da cewa za su taimaka wajen haɓaka tattalin arziki.
Abin da suke tunani cewa sun yi wannan sauye-sauyen zai janyo farashi ya sauko, to a yanzu fa tasirin farashin kayan abinci a cikin alƙalma na farashi na Najeriya ya ragu. A da can farashin kayan abinci kaɗai yana da tasirin da ya kai kaso 52 cikin 100 na wajen canja akalar farashi a Najeriya. Tare da cewa an ba da dama a siyo a shigo da kayayyakin abinci, to kuma a wani ɓangare guda gwamnati kuma ta yi kwamiti domin ta duba yiwuwar ya za a rage irin kuɗin da ake kashewa wajen shigo da kayan abinci Najeriya. Akwai cibiya ta Sasakawa, abinda ta yi hasashe shine mutanen Najeriya za su iya kashe kimanin dala biliyan 110 a wannan shekara wajen shigo da kayan abinci. Dole ta sa gwamnati ta tashi tsaye yanzu akan wannan, ake tunanin ya za a rage adadin wannan kuɗi da ake kashewa, baya ga cewa tasirin shi kuma ya ragu a wajen tattara alƙaluma. In muka duba za mu ga cewa kenan abu ne mai wahalar gaske farashin kayan abinci ko farashi a Najeriya ya sauko ƙasa da kaso 20 ko kimanin kaso 15 daga nan zuwa ƙarshen shekara.
Na yi ƙoƙarin ji daga mahukuntan Najeriya amma haƙata bata cimma ruwa ba. To amma rahotanni sun ambato gwamnatin tarayyar na cewa nan da ƙarshen shekarar nan za ta rage hauhawar farashin da kashi 15 cikin 100. Sannan a gefe guda gwamnatin ta ce za ta samar da wani namijin tsari da zai haɓaka tattalin arzikin Najeriya ya kai dalar Amurka tiriliyan 1 nan da shekara 10. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Yanzu kuma sai labarin wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
Kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce Rayan Ait-Nouri yana sahun gaba daga 'yan wasan da yake son ɗauka domin magance matsalar gurbin mai tsaron baya daga ɓangaren hagu. City tana buga wasannin ba tare da mai buga gurbin ba tun bayan da Benjamin Mendy ya bar ƙungiyar ya yi mata wasan ƙarshe a cikin watan Agustan 2021. Hakan ya sa Guardiola ya amfani da Alexander Zinchenko da João Cancelo da kuma Josko Gvardiol a madadin Mendy. Daga baya ne matashin dan wasa Nico O'Reilly ya dace da gurbin a lokacin da aka kusan kammala kakar da ta wuce. Haka kuma dan wasan Manchester City Mateo Kovacic ba zai buga Club World Cup ba bayan da aka yi masa tiyata. Kovacic bai yi wasan ƙarshe a FA Cup ba wanda Crystal Palace ta lashe kofin a Wembley saboda jinya. Ya buga wasan Premier League da City ta fuskanci Bournemouth amma sai aka yi masa jan kati. Hakan ya sa bai yi wasan ƙarshe ba da Fulham a Craven Cottage da City ta yi nasara. Ƙungiyar ita za ta fara wasa da ƙungiyar Morocco Wydad Casablanca a Club World Cup a Philadelphia ranar 18 ga watan nan. Maurizio Sarri ya sake karɓar aikin kocin Lazio bayan kaka ɗaya da ya yi murabus, kamar yadda jaridun Italiya suka wallafa. Sarri, wanda ya horar da Chelsea da Juventus, ya koma aikin kocin Lazio kan yarjejeniyar kaka biyu da cewar za a iya ƙara masa wata 12 da zarar ya abin kirki. An tuntuɓi Lazio domin ƙarin bayani kan batun amma bata ce komai ba. Sarri ya ajiye aikin mai horar da Lazio a cikin Maris ɗin 2024.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Babban labarin a shafin intanet wanda shine kuma babban labari a shafin kai tsaye na cewa jihohin da za a iya samun ambaliya a Najeriya cikin watan Yuni. Kuna iya zuwa domin ku samu ƙarin bayani. Akwai yadda shan shisha ke iya hana mata haihuwa. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya tsara shi, sai Fatahu Muhammad da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.